Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A zagaye na farko mun muku bayani akan yadda fa'idojin kiwon zomo yake, wanda kuma a wannan zagaye na biyu insha Allah za mu gaya muku yadda ake yin kiwon zomo a taƙaice. Kiwon zomo ba abu ne da yake buƙatar kuɗi ba, kuma ba wani abu ne da yake da wahala ba. Bidiyon mu da ya gabata mun yi magana cewa ƙananan yara ma suna yin kiwon zomo, mata na aure a cikin gida suna kiwon zomo. Me ya kawo hakan? Saboda yana da sauƙi wajen yin kiwo, yana da sauƙi wajen samar da abincinsa, yana da sauƙi wajen samar da gurin kwanansa. Kamar yadda kaji suke saya musu keji, shi ba keji ake masa ba, duk da wasu suna yin kejin. Amma a wannan gabar shi zomo idan za ka yi kiwon sa, bayan ka samar da adadin wanda kake so ka fara kiwon da shi, misali za ka iya sayan aure guda, misali a ce mace da namiji. Idan ka samar da mace da namiji, to suna buƙatar gurin da za su samu walwala ta zirga-zirgar su, kuma suna buƙatar gurin da za su shiga su riƙa kwana. Zomo abu ne da baya son haske sosai. Shi wannan ta sa za ka ga cikin dare yana ta harkokinsa, amma da rana ma zai iya koma gefe ko ya koma ɗaki ya zama, saboda ba mai buƙatar haske sosai da sosai ba ne. Shi dai zomo yadda ake kiwon sa shine abinci yake buƙata da kuma ruwan sha. Ruwan shan nan kuma ruwa normal, wanda ruwa da muke amfani da shi da ake ba dabbobi, ma'ana ruwan gare-gare wanda ba shi da wani haɗi da wani abu, ba a zuba masa komai a ciki, yana buƙatar wannan ruwan. Sannan kuma abinci, ganyayyaki shine abincinsa, kama daga ciyawa ma da ake zuba wa dabbobi yana iya ci, kama daga salak, kabeji da duman rafi idan akwai a yankin ku, wanda ba ma siya za ka yi ba, shi wannan kawai zuwa za ka yi ka ɗebo shi sai ka zo ka bashi zai ci. Shine abincinsa, kuma har kullum shine abin da yake ci. Wannan kaɗan kenan a taƙaice daga cikin abin da ya shafi harkar yadda za ka bi kai kiwon zomo. Menene ra'ayinku dangane da kiwon zomo? Daga nan Himma Radio TV Kano, sunana Kamal Turaki Rimin Gado, sai mun ji daga gare ku.